Wakilan ƙungiyar Manchester City sun tattauna da wakilan ɗan wasan gaban Real Madrid Rodrygo, duk da cewar ɗan wasan baya son barin ƙungiyar ta Santiago Bernabeu a wannan bazarar, amma zai iya shiryawa don komawa zakarun na gasar Premier League idan ya yanke shawarar barin ƙungiyar ta Real Madrid. Yayin da anan kuma za ku ji cewa ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia sun tuntuɓi wakilin ɗan wasan baya na Real Madrid Eder Militao bayan neman ɗan wasa Vinicius Junior da suke yi ya gagara. Har wa yau, wakili Jorge Mendes ya baiwa ƙungiyar Barcelona damar siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Paris Saint-Germain Danilo Pereira, cewar ɗan jarida Gerard Ramiro. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar FC Porto za ta iya biyan euro miliyan 47 da ta samu a kan tafiyar ɗan wasa Evanilson zuwa ƙungiyar Bournemouth a kan cinikin ɗan wasan gaban Barcelona Vitor Roque. Yayin da a nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Fenerbahce ta ƙasar Turkey na son ɗaukar ɗan wasan gaban Barcelona Ansu Fati a matsayin aro na kakar wasa ta bana. Ansu Fati mai shekaru 21 ya shafa kakar wasa ta bara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, kuma Barcelona na son sake barin sai tafi zaman aro kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa a wannan watan. Ƙungiyar Fenerbahce ita ce ta fito a matsayin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar Ansu Fati, kuma kocinsu Jose Mourinho wakilinsu ɗaya tare da ɗan wasan na ƙasar Spain wato Jorge Mendes. Akwai kuma sha'awar ƙungiyar La Liga Sevilla akan ɗan wasan, ƙungiyar da Ansu Fati ya fara taka leda kafin ya koma ƙungiyar Barcelona yana da shekaru 10 kenan. Ansu Fati bai buga Barcelona wasa ba a wasannin pre-season bayan da ya ji rauni a kafarsa a lokacin atisaye, inda koci Hansi Flick ya ce a wannan makon ba zai samu lafiya ba har sai bayan hutun ƙasa da ƙasa na watan Satumba. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta ayyana ɗan wasan gaban Barcelona Raphinha a matsayin wanda suke zawarci yayin da suke tunanin rabuwa da ɗan wasa Antony da ɗan wasa Jadon Sancho, amma suna buƙatar biyan kuɗi euro miliyan 60 domin ɗaukar ɗan wasan Raphinha daga ƙungiyar Barcelona. Yayin da ita kuma ƙungiyar Liverpool ta yi tayin euro miliyan 40 kan ɗan wasan tsakiyar Barcelona Ilkay Gundogan, wanda nan take shugaban kulob ɗin Joan Laporta ya amince da tayin, amma kuma ɗan wasan na ƙasar Jamus ya ƙi amincewa. Dukkansu dai ɗan wasan Raphinha da ɗan wasa Gundogan ba sa da niyyar karɓar tayin da aka musu daga gasar Saudi Arabia daga wata ƙungiya, duk da cewa Barcelona za ta yi maraba da ficewa ga duka 'yan wasan biyu don tallafa wa sauran kasuwancin musayar 'yan wasan su. Yayin da za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona son tsawaita kwantaragin ɗan wasan da Paris Saint-Germain ke nema ruwa a jallo wato Fermin Lopez, wanda ƙungiyar ta Ligue 1 ta yi tayin kwantaragi har zuwa shekarar 2029 ga ɗan wasan, cewar jaridar Mundo Deportivo.